Matata.
Matarka? Ikon Allah. To wani abu aka yi?
Allah Binta, tambaye ki zan yi.
To Allah ya sa na sani.
Dan Allah yarinyar nan bai taimaki ki korata.
Ikon Allah, na kora
Na rantse da Allah Binta, ki ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ki ji tsoron duniya. Amma in haka kike so, bari a bakki da duniya ki kadai. Ki ci tumatari, ki ci tattasai. Wata rana a tare ku zaki faɗa ma. Ko albasa babu wallahi.
To.
Zan na ranar zaki gane kuranki wallahi. Ga maki dai ne fa. To.
Shin wa Alhaji, ina tambaya.
To, ki tambaye ni.
Ka sani kuma ni ma ka san na sani.
To.
Wannan yarinya dama can ba san ka take ba.
In jiwa.
Kawai auren dole ne aka yi mata, waye sani ko ta ba.
Ke, ni ban zarge ta da komai ba. Munafukan banza. Ni ubanta ya kira ni gane gata. Ta ce duk duniyar nan ba wanda take so sai ni. Sai yanzu ki kwabe mani. Da ta maki magana cewa ba ta suna.
Ikon Allah.
Kin san duk abin da kike yi ina sani.
Ko dai ce maka aka ne mata wani abu ko ni da ko sa.
Ya sai ma an ce wannan kundugurin munafuncin da kike aikata cikin gidan nan yanzu nan da muna nan zane da malam kika ta ina kika je?
Allah sarki, maƙota na shiga na samo gishiri.
To ni nan buhu guda ke akwai cikin kicin, ni zaki rena ma
A to ai ka ga makullin yana wurin ka.
To.
Yana ɗakin wannan matar taka.
To.
Gudadda ko?
To kin ma san gudadda ce ke kore ta kenan.
A Alhaji, to ai ni gaskiya ni abin da nake ji a can gari cewa aka wai ta gudu.
To ke kau tunda ta ita in gudu ta yi, to ke ki ji tsoron duniya. Na rantse da Allah ke abin da zai same ki yayi ƙarfin gudu.
Matsala wata irin matsala?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ki ji tsoron Allah.
Wata iriyan matsala?
Yanzu dai bakin kore ta ba ta yi. To.
Ina maka biyayya. Ina bin ka duk abin da kake buƙata ina maka.
Wurin wa? Ni?
Wannan yarinya muna zaman mu na arziki.
Dawa.
Ka je ka kwaso aure ka kawo.
To haram ne?
Ba bugu ba zagi ba bakan magana.
To wai haram ne da aure?
A'a ko ɗaya.
In ba kika saki, na rantse da Allah ki ta tara kayan ki yanzu.
Ni ai mutuka raba.
Gawa.
Ni da kai.
Kazan ma an yanke ta, bari a ce ta takalmanta ko?
Ai ni da kai mutuka raba Alhaji.
To.
A'a ya za ai. Ai ba a maka
Ni yanzu nan kin garin nan kaji ne na sau. Saboda ita na so kajin nan aka dafa, amma dan bakin ciki da jin zahi sai da kika gaba san wasan nan hitatta kenan da magarba ba har yanzu inda ban ƙara dawowa ba, ba ta ƙara dawowa ba.
Allah sarki.
Sai ke kika ci kazan.
A to Alhaji, ai rabona ne ai ba Rabon wani sai na shi.
Rabon wa? Ke da kika ci rabon har da nata kika ci.
A'a wallahi.
To shikenan.
Dama ai ko da aka rubuta maka aure mace ɗaya aka rubuta.
In ji wa?
Haka na shi.
Ai Allah ya ce ga mace huɗu ya ce in yi.
A ai kuma ba a rubuta da kai ba ko tunda ai baka sani ba.
O ni da yake ni ba mutum ba ne ba.
A'a to ai rabi da kwata dai ko Alhaji.
Ni ke rabi da kwata? Lalle.
Rabi da kwata.
Lalle lalle kin kin Ya?
Rabi da kwata angon Binta. Rabi da kwata angon Binta.
Kaga haramun.
Lafiya 'yan mata? Daga ina? Me ya faru? Me ya kawo ki a cikin wannan dokar daji? Ina zaki? Mutum ko aljan? Daga ina? Cikin gari zaki? To mutum in taka miki.
Shigo shigo, Allah shiga ta malam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Ni ina ga abin nan kamar dai nan.
Alhaji Hashim.
Alhaji, lafiya?
Nan wajen nake ganin kamar ko abin da yake.
Alhaji Hashim. Nemo abin tono.
Lafiya, mi za ku tona kuma nan wuraren?
Nemo nemo abin
Ina ruwanki? Gidanki ko na?
A'a, to ai gidanmu dai ni da kai.
A gidana dai.
Gidana da ni ke zaune cikin gidan.
Yanzu nan ina iya baki red card ki tafi.
Ha, kuma babu wannan tsakanina da kai.
Shikenan. Bari in nemo abin.
Alhaji, fulawa ta.
Ta mutu.
A'a Alhaji, dan Allah shuka ta.
Kashe ta ba za.
Yas Global Services.
Ina mai rantsuwa da Ubangijin Jinni wal Insu. Duniya ba za ta gushe ba har sai Allah ya karya ƙarya da zalunci a doron ƙasa. Mallakar takobin Saiful Jinni sai mumini ba kafiri ba.
Ke dakata! Ki mallaka man takobin Saiful Jinni ki huta! Ko na shafa tarihin ki a doron ƙasa.
Jinn wal Insi.
Akwai wata tawaga ana kiranta da tawagar shiga. Ita wannan tawaga ta kasance ta miyagun matsafa. Tana cikin tawaga da suka addabi yankin Mashi. Mutane ne masu matuƙar haɗari.
Jinn wal Insi.
Jinnu wal ins, in na shigo cikin is, cikin is, in na shigo cikin is.
Kin zo gaban idona, to ga wuri ki zauna, ko da saman ƙafana, ko saman idona, ko kuma saman wuyana. Ha, ha, Jinnu wal Ins.
Wane mutum da aljan.
Ba fansan jinin mahaifinki kike ɗauka ba. Kina amfani ne da bokayen matsafan mutane.
Kuna cutar da bil'adama.
Ka taimake ni. Lalle na aikata kuskure. Ka taimaka mani yadda zan mallaki takobin Saiful Jinni.
Magiyanatu da ɗanta Haifan da kuma azababbiyar kuyangarta Unaiza. A shirye suke kuma suna bin sawunka kai da Nasirin.
Mafita ɗaya ce, Nasira ta bar duniya. Shi zai sanya kaɗai ya aure ki.
Na amince in dai zai aure ni.
Akwai wata kyakkyawar budurwa wadda ake kira da Afra. Ta ƙware matuƙa a wajen farauta.
Jinn wal Insi.
Alhamdulillah Nasrin. Allah ya kuɓutar da ke.
Kalmata ta ƙarshe a gare ka shine, idan rayuwa ta miƙo maka hannun hagu, to kai ka miƙa mata hannun dama.
Ki shige ta, ruhinki ya haɗu da nata.
Jinn wal Insi. Directed by Yusha'u Abdulhamid Saniya.
A'a, to ta kenan kuma muka sake bayyana a nan gurin?
Matsala a cikin rukunin nasu ma ba mu san suwaye yan baiwa ba. Amma dai tunda hanya ta kawo mu nan, ci gaba da nausa kawai.
Wannan lissafi naku ne, na riga na gama magana ta. Sauran zantuka kuma alburusan da ke cikin bindigan nan su ne za su yi magana.
Zainab, ina ganin wannan da ke tunkaro tana cikin miyagun mutane. Don haka ka shirya farmaki.
To ba matsala.
Babban dalilin haɗuwar nan tamu a wannan tsibiri domin mu jaddada adalci da kuma kare dukkan wasu masu rauni. Abin ya samo asali da wani shuɗaɗɗen tarihi da ya gabata a wannan tsibiri kafin buzurowar Hatsabibi Sham. Wato baya da wani guri face ya kashe duk wani mutum mai tunani irin namu. Gurinsu shine su rusa wannan fadar tamu su kuma ɗauke madubin hasken da muke takama da shi. A halin yanzu ma fadar tamu ba ta da cikakken tsaro saboda Yuzarsif ya samu nasarar keta gano tsafi wadda take kare wannan fada tamu.
Ai daman na riga na faɗi maka. Duk da wannan ayarin naka ba sa iya hana an yi abin da zan yi. Domin zan iya halba kowa daga cikinku.
Ina ganin cewa kuɗi ba sa amfani a nan wuraren, gara ka biyo mu domin ceton rayuwarka.
Ilyas, lalle ka sani madubin haske ba mallaka kowa ba ne daga cikinmu. Sannan kuma za ku biya farashi akan rusa fara uwarsu da kuka yi.
Ina buƙatar ka ba za ta biya ba, babu wani farashin da za mu biya face cika muradin mu na mallakan madubin haske. Saboda haka kauce ka bani hanya.
Suna a hanya domin zuwa su ɗauke madibin haske.
Ku daina ƙoƙarin farmakata, ni ba maƙiyinku ba ne, zan kai ku inda kuke so kuka kasa zuwa.
To ai shikenan.
Ba nan ne matsalar ba.
Abu biyu ne gare mu, da fari mu share su.
Zan iya.
Ku banni da su kawai.
Ina ganin akwai mutanen da suka rage.
Ni ina ganin mun shirya mu hakan kawai.
Lallai na ji haka a jikina.
Ta yaya kenan ni zan gane ƙarfin tsafin nawa?
Ilyas, je ka kawai ka bar ni da shi. Kakka damu, ka tabbatar dai da ka ɗauke madubin haske, ka kai shi wuri mai mahimmanci da tsaro.
Kai Yuzarsif, lalle ku dakatar duk wani shirin da kuke yi. Kamar yadda na gargaɗi ɗan uwanka Ilyas, lalle dukkaninku sai kun biya farashin rusa fadar Malam West da kuka yi. Sannan ina gargaɗa ku da kada ku buɗe babban kogo, domin akwai babban ibtila'i na nan mai zuwa.
Khalil, lallai ka bar yaudarar kanka da kai da sauran jama'a ku. Lallai fadar West ta shuɗe kuma ba za ta sake dawowa ba, sai dai tarihinta. Saboda haka nike shawartar ka, ka zo mu haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe. In ba haka ba, in shahe tarihinku, in shahe labarinku. Maza masa kanka, Kale.
Na ga maki kashi ta zan.
Baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, mijinki ne wannan.
Yawwa.
Kuma da wannan ka zo? Na gane ba.
Bari malam ba samu abin tuna nan.
Allah ya shi ba samu a samu a damu a samu abin tuna.
Yawwa. Yawwa, ai wannan za ta yi ko?
Yawwa.
Yawwa, malam. A duba dai sosai malam. Cikin nan wurin nan ayar nan anya. To da kika yi wa kike tambaya?
Maƙwabta za ni, ina da wurin zuwa ne.
To je ki.
Maƙwabta zan je.
Sauka lafiya.
Allah ya sa.
Mugu abu mai arha banza.
Allah ya tona.
Nan ko?
Nan wurin.
Yawwa. Yawwa.
Har yanzu akwai sauran wani abu da baka iya tonowa ba.
Nan ciki ko?
Nan ciki, ƙara tona haka. Ba hankali tona Alhaji Hashim, ba hankali. Ɗauko shi, ɗauko shi.
A jira ka sa hannunka.
Subhanallah.
Billahi.
To Alhaji, wannan abin shine sallar barin Amurka nan gida.
Eh?
Eh, insha Allah Alhaji.
Wannan?
Eh, amma dai insha Allah yanzu dai mun karya kadamin abin. To amma dai za mu tafi da shi mu warware shi mu gani.
Za ta dawo mana?
Insha Allah za ta dawo Alhaji. Za ta dawo insha Allah. Samu wani abu a sashi ciki. Samu wani abu Alhaji, samu wani abu. Ina sauri Alhaji.
Allah shi ka malam.
To Alhaji. To yanzu
A'a, yanzu malam da yadda kai daɗe ne. Ni ba ni iya taɓa wannan abu.
To abinda za mu yi, bari in fita waje sai in jira ka sai ka same ni ƙofar gida.
To insha Allah.
Eh, bari in fita.
Na gode malam.
Allah ya bari in fita, eh sai ka fita.
Waye kai? Mutum ko aljan? Lalle ina mai umarta ka kai gaggauta barin wannan wurin. Idan ko ba haka babu ruwa da girman da gare ka, zan saba maka kamannu yanzu yanzu nan. Mutai.
Na shiga uku boka, a taimaka ma rayuwata. Ga Alhaji can ya kwaso wani malami sun zo suna son su tona wannan shiri namu. Boka ka taimaka mani, ban san shirin nan ya lalace. Na rantse da Allah ban san ta dawo gidan nan. Asiri na tonuwa zai yi.
Kwantar da hankalinki. Ko da sun tona wannan layan, hankalinta ne kawai zai dawo. Kuma ko da hankalinta ya dawo, ba zai amfane ta da komai ba. Duba na ki gani. Ba su ne nan ba? Su ne nan ba? Malamin ne nan. Alhajin ne nan. Don haka ki kwantar da hankalinki, an gama. Yanzu kuma sai menene buƙatar ki ta gaba?
Yawwa boka, sai tunanin wannan tsinannen matar tashi dai ita yake ta yi kullum ba dare ba rana, ita kaɗai ke cikin ranshi. So nake a karkata mai zuciya ya manta da ita kwata-kwata, ya manta da tunaninta, ya bar tunaninta kwata-kwata, sai ni kaɗai a cikin ranshi. So nake a yadda ta cikin ranshi.
Dakata! Shi ma an gama, duk da dai aljani ɗan tsito a lokacin baya ya husata. So amma yanzu a kiyaye, in aka kuskure wannan haukan da na ce miki zai tabbata a kanki. A kiyaye. Aljani ɗan tsito! An gama!
To boka ga wannan.
Ah, ba ma an sa kuɗi da hannunmu. Aje nan. Aljani ɗan tsito, zo ka ɗauki wannan saƙon. Tashi ki tafi. Aljani ɗan tsito, ka dawo daga aikin nan da na tura ka?
Yalisa, Yalisa.